Waɗanda har suka je law school kila suna da labarin me ake ciki daga baya-bayan nan. Don wasu suna cewa a malam, idan ka je abin fa ya kai ba ma sai kai ba, kana iya ma yakan ce ni da dama na ci abinci na. To amma dai ya dokar take? Ni dai abin da na sani, cin abinci da hagu a law dinner, law dinner ake cewa ko? To abu ne wanda suke yi. Ina Ibrahim barista? Zo nan kai mana bayani. Tunda ku ne, me ka sani? Wa alaikum assalam.
Ai malam, ina ganin kusan wannan matsala ce da in mutum ya so ya sa kanshi, to shine zai kamar ci da hagu. Amma dan mu kusan lokacin ma da muka yi wasu daga cikin Da yin mu kusan 13 muka yi tamu dinan.
Shekara nawa? Shekara nawa da yin kun? Kusan shekara 7 kenan.
Ƙwarai.
Wai.
Akwai wa'anda ma saboda wani abin hannu suka sa suka ci abinci.
Da dama?
Da dama.
To amma dokar Ok, dokar me ta ce?
Ba ma da cokali. Dokar kusan fa malam ya abolition ɗin ta gaskiya. Ba amfani da ita, sai dai mutum ya so ne.
To mun gode ƙwarai da wannan bayani, tunda shi ya yi law kuma ya je law school, kuma wasu kuma na tabbata sun je. Don haka mu dai cin abinci da hagu baya halatta. To idan kuma aka ce doka ne a law school sai ka ci, to menene kuma azancin tsarin mulki da ya ce kowa zai iya addininsa? Me yasa ba za ku ce ba mu yadda ba, mu addininmu in an yadda mu 'yan ƙasan nan ne, ko muna da 'yanci a constitutionalance, to ba za mu ci da hannun hagun ba saboda addininmu ya hana. To amma sai kaga an je an nemi wani ko kafiri ya dinga zare ido sai an yi. Mu ne muka ba da dama yi. Ko kuwa tunda akwai abin da kira federal character, mu federally speaking addini bai ce mu yaka ba, da haka ba za mu yi ba. In za su yi su je su yi, lakum dinukum waliya din. Amma sai kaga an je an yi, kaga musulmin ne wanda ya fi ba Yahuda yahudancin ya ce haka za a yi, haka dokar ta ce. To waɗannan suke cutar da mu. To na ji daɗi da ya yi bayanin cewa idan mutum ya yi kusan ya ga dama ne. Saboda haka da Allah kar a yi wannan, a kiyaye a ce a'a ba za a nan. Wasu abubuwa suna faruwa. Walau kusan shekaru wajejen 1980, na jin 1989 ko 8889, na je wata lecture a jami'ar jihar Rivers a Port Harcourt, nan kusa da MNK Junction, wanda suka san wurin. To sai wata yarinya ta zo NYSC ta sa hijabinta, ina jin ma hadda niƙabi, Bayarabiya ce. Aka ce sai kin cire, ta ce over my dead body. Ta ce wallahi ba zan cire. NYSC. Ta ce I will never remove it. Na zo ne in yi NYSC in sami certificate ɗin duniya, ba zan yi hasarar certificate ɗin lahira ba. To hell with your certificate. Wallahi sai director ce ku ƙyale ta, shi is fanatic, ku ƙyale ta. Eh, na ji fanatic ɗin ne. Amma nan me ma'anar fanatic? Ai kai ma saboda fanaticalincin ne kake son abin shaɗan ai. Ka fi zafin addini, kai ma ka fi zafin bin shaɗan, ba shi kenan ba? Ni na yi zafi na bi Allah, kai kai zafi ka bi shaɗan, mu ga zafin da zai dafa shi. Sai mu ƙi magana da wani baƙadamushin an ne magana sai mu fara tsoro. Su ba sun kafe ba ne sai kun bi. Ku gyara da Allah matasa, kar ku je mu dinga sayar da addini. A nan NDA ne lecture kusan shekara 10 shi ba. Suka ce malam da azumin Ramadan a da sai a ɗora mana ɗaukan kaya fareti na soja daga nan hanyar Mando, kun san hanyar Mando, hanyar abin nan Lagos. Ya ce wallahi sai ka ga yaran da ke training, mutum sai da watan azumin Ramadan haka zai faɗi ya sha ruwa saboda bala'in yunwa, kuma ana zuba masa duka. Manyan mu su samu ɗauki giya mu kai inda ake officers mess, where they mess up. Sai ɗayan mu ya ce wallahi ba za mu yi ba. Wani soja ya ce tunda an kai gidan soja kaga yara na cewa ba za su yi ba, to ku bi a hankali. Kun gani ko? Ya ce daga nan ba sake samun haka ba. Haka muke kawai da an ce an yabu sai mu bi. Su kuma arnan nan so suke su juya ka da ƙarfi. Kai kuma ka ƙi bin addinin kawai kana tsoro da Allah mala kar ku tsananta. Je kar ka tsananta din, ka ga tsanani kuwa. Ka samu dama ka yi ma Allah aiki sai ka lalace. So ya matasanmu, ya ku 'ya'yanmu da ƙannanmu, idan kuka je NYSC musamman particularly, Ku je ku riƙe addininku, kar ku je ku narke, kar ku je ku lalace. Iyayenku ba su tura ku yi karatu don ku lalace ba. A lokacin da kuka je kuna wasu suna ma ƙin sallah akan lokaci, kar a ce sun fiye riƙa addini. Arnan kuma suna muku da suna, "Look at this foolish Muslim." Ita ku ta zo da cross a ƙirjinta tana alfahari da shi kuma akan.